Muna littafi na takwas. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin mu na littafi na takwas, yayin da littafin da ya gabata littafi na bakwai, mun dakata ne daidai inda a zuciyata na ce ke dai kan Manar kin ji daɗi zaki auren sau. Da aka umarce su su fito domin taka rawa, ni ma shiga filin ne aka taka da ni. Ban fito wajen ba sai da na liƙa musu ₦10,000 'yan hamsin hamsin sabbi fal. Ai fa na sha kirari a wajen mawaƙin, kowa aka yi koya ma aka yi ya san sunan Hamad ne mijina, oho ni ma ban sani ba. Ha, Bintu ce ta kai gulma. Ni dai kawai dai na je yana cewa amaryan Hamad, Allah ya ƙara muku danƙon ƙauna da zumunci, Allah ya sa kullum kuna tare. Magariba ne. Oh kai, a littafin da ya gabata a wurin aka haɗa, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba magariba ne ba, isha'i ne. Magariba na yi aka haƙura da cashewa, kowa ya kama gaban shi. A motata muka taho da ni da amarya da Lamunde da wasu ƙawayensu su uku. Muka sauke su har ƙofar gida, sannan muka ƙarasa gida, tun da dama gida biyu ne tsakanin mu da gidan su Manar. Gaba ɗayan mu muna ɗakin innar mu muna hira har da su Habib. Wajen 9:30 na dare kenan, Lamunde tuni ma ta kwanta ita da yaranta, dan na lura ma baccin ga saurin bacci gare ta. Kamar daga sama muka ji muryar Hamad yana sallama daga bakin ƙofa. Zuciyata tuni ta yi wani mugun harbawa. Na yi shiru tare da sunkuyar da kaina ƙasa. Ya kwaɓe fuska. Ya kwaɓa takalmin shi ya shigo, ya kwaɓe takalmin shi ya shigo cikin light copy ɗin wani yadi mai taushi. Nan da nan ƙamshin turaren solid ya cika ɗakin. Innarmu ta riƙe baki ta ce, "Hamad, kai ne cikin daren nan? Daga ina?" Ya zo har gaban ta ya zauna yana cewa, "Wallahi daga can nake. Jirgin yamma na shigo daga Lagos, na sauka nan Kaduna. Direct ko Abuja ma ban je ba. Isowa ta kenan daga airport." Daga nan suka hau gaisawa, su Habib ma suka yi mishi sannu da zuwa. Ni kam ko motsi ma ban yi ba, balle ma in ce mishi wani abu. Ya miƙe ya ce bari ya shigo wajen baba su gaisa kafin ya yi bacci. Yana fita innan mu ta kalle ni ta ce, "To kefa ko ya aiki ma baki ce mishi ba? To tashi, aiki ya same ki. Tashi maza, ga makullin sashin sanan, ki buɗe ki shirya mishi abinci, dan daga gani ma bai ci komai ba." A kunyace na amsa na miƙe na fice. Sai da na fara buɗe sashin nasa na iske komai tsaf, sai ma kamshin turaren wuta na Maiduguri yake tashi. Sannan na nufi kicin. A'a, kuskure ne, ba na Maiduguri zan fada ba, na dama akai duk ɗaya ne, ba na Damaturu ba, na Potiskum. Na yi tsaye ina tunanin Hamad ba zai ci wani abinci mai nauyi ba da daddaren nan, don haka ma na soya mishi kwai da plantain, na haɗa kayan ci, na sanya a babban tire, na ɗauko na nufi sashin nashi. Ni niyyata in shirya mishi komai kafin nan ya dawo daga wajen baba, in je in yi kwanciyata, amma sai hakan bai yiwu ba. Na gama komai na zo na fice, shi kuma zai shigo. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Nemi wajen zama, ina son magana da ke." Ya wuce ya shiga cikin ɗaki, ni kuma na nemi kujera na zauna. Aƙalla sai da ya shafe mintuna 30 sannan ya fito sanye da farar jallabiya. Da gani ma ina jin wanka yayi. Ya zauna kan kujera ya ce, "Matso matso mini da abincin, yunwa nake ji." Tausayin shi na ji ya biya kama ni, don haka na miƙe na ɗauko tire ɗin na matsa da shi inda yake. Na zauna ina haɗa mishi tea, sai da na ji maganar nashi wani kala. "Ke wai ba kya magana ne? Na lura fa tun da na zo ko sannu ma da zuwa baki mini ba ko? Yarinyar nan kin fiye reni." Na ɗan yi dariya a hankali na ce, "To sannu da zuwa." Ba zan amsa ba tunda sai da na roƙa. Na gama haɗa mishi ci ɗin na miƙa mishi, ya amsa yana sha. Na miƙe da nufin tafiya, yayi maza ya ce, "A'a, zauna in gama sha mana, ko hira ma ya ai." A zuciyata na ce neman magana dai yake ji da shi da daren nan. Na koma na zauna ban ce mishi komai ba. Zuwa can ya ce, "Yaya Manar, yaya Manar ba ta yi fushi da ni ba ko?" Na ce, "Ko ta yi ma ni dai ba ta nuna mini ba." "Yaya Manar ba ta yi fushi da ni ba dai ko?" Na ce, "Ko ta yi ma ni ba ta nuna mini ba." "Me kika bata gudumawar ki?" Na kalle shi kamar in ce ina ruwanka da abin da na bata, sai dai fa na fasa na ce 100,000 na bata. Ni kuma to me kika gani ya kamata na bata? Na ce ni ina ma zan sani, ka bata abin da kai niyya. Ya ce, "In na bata mota babu komai?" Na ɗago na kalle shi na ce, "Mota?" Cikin mamakin haka na ce, ya ce da ni, na yi sauri na ce, cikin mamakin haka na ce, ya ce da ni, na yi sauri na ce, "Allah ya saka da alkhairi, na gode." Bai kuma yin magana ba har ya gama shan tea ɗin shi. Ganin ya cinye duk abin da na haɗa mishi, na gane lallai ba ƙaramar yunwa ya ji ba. Na tashi na ɗauki kayan da niyyar na fitar. Ya kuma cewa, "Wai ina ma kike son zuwa ne da sauri haka? To ni ban sallame ki ba, koma ki zauna. Hira nake yi da ke yau ɗin nan nake so mu yi."
Ko baki san na yi kewarki ba? Wani bambara kwai na ji da ya faɗa min wannan maganar. Ya miƙe tsaye ya ce, to taso ki raka ni ɗaki. Ya wuce ba tare ma da ya jira amsa ta ba. Ni ma bin shi ne, ina shiga ɗakin na gan shi kwance akan gado, ya kallon ya nuna mini wani ƙaton gefen gadon in zauna, fili ne sosai. Ina zama sai na ji ya ce, yauwa Mona, dan Allah yi min tausa ko na ji daɗin jikina in samu in yi bacci. Idanuwa na ne gabaki ɗaya na watsa mishi cikin tsoron abin da ya faɗi. Na ce, tausa kuma Hamad? Kawai dai so kake dai ka takura min wani wannan cikin daren ko? Ya ce, inda ina da wanda zan kira ya yi mini, ai da ban sanya ki ba. To amma ganin akwai igiyoyin aure a tsakaninmu yasa na ga ke yafi dacewa ke mini. In kuma kina son yi min gardama ne, to shikenan. Ki bata mini rai a matsayina na mijinki, to ban takura miki ba. Babu, babu, lallai babu dole sai in ƙyale ki. Jin ya faɗi hakan yasa na daure wa zuciyata tana harbawa, na sanya hannuwana ina mishi tausa. Shi kam daga nan shiru yayi, bai sake ce min komai ba. Na ɗau aƙalla ba ƙasar ba mintuna 20 da wani abu ina mishi tausa. Na ɗan dakata ina sauraron saukar numfashin shi, jin kamar ya samu bacci yasa na miƙe na fice. Sai na ji maganar shi, ke ki zo ki kwanta nan mana muyi baccin mu. Ko ni ba mijinki ba ne? Rasa ma abin da zan ce mishi na yi. Dan haka na ci gaba da tafiyata. Ya ce, to na gode tunda dai ba za ki kwana a nan ba. Ficewa daga ɗakin ne, na ɗauki tire ɗin kayan na kawo mishi ti na fice. Sai da na biya kicin na aje na wuce ɗakin. Na je na shirya na kwanta ina tunanin Hamad. Lallai ina jin yau dai akwai abin da ya same shi. So yake ya bani kunya kawai. Da safe sai gashi na fito daga sashinsa. Wato haka yake so ko? In ce mamma mutanen gidan me? Me zan faɗa musu? Me zan ce musu kenan ya kai ni ɗakin har ma na kwana? Kawai sai su kalle ni sum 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 muna fita ko? Ai ba zan iya wannan rashin kunya ba. Duk da cewa ma babu abin da yake haɗa mu da shi, amma su jama'a dai ba za su san haka ba. To ma wai kuma wai dan Allah fi sabilillahi, saboda ma tsabagen wulakanci da san ma ya sa ni na ji kunya ma, shine wai in kwana ɗakin shi, bayan kuma tun da can ma ba haka nake ba. Da safe Asabar duhun jama'a. Da safe ta kama ranar Asabar, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Manar da Aliyu da misalin ƙarfe 2:30 na rana. Daga nan muka zarce da walima, wa'azi sosai malamai mata aka kira suka yi. Jikina ya yi sanyi jin irin azabobin da Allah ya tanadar ma mace mai danne ma mijinta haƙƙin aure da kuma namijin da baya yi ma matar shi adalci. Shiru nai ina tunanin duk cikin haƙƙina da ya rataya akan Hamad a matsayin shi na mijina ya sauke mini su, illa saduwa ta aure. Ni kuwa fa in banda ma abin duk wani haƙƙin da ya rataya a matsayin shi na mijina ya sauke. In banda ma saduwar aure, ni kuma fa in banda abinci da nake mishi yana ci, ban sauke komai ba daga cikin haƙƙin shi da yake kaina. Ko magana ma mai daɗi bana yi mishi. Tsoro mai tsanani ne ya sake kama ni, na yi maza na kawar da tunanin a zuciyata. Muka ci gaba da sha'ani. Bayan isha'i aka fara shirin kai amarya Fulani Road nan cikin unguwar Rimi. Gidanta kan mai kyau, flat ɗaki uku, gashi ya sha kayan gyara yayi kyau sosai. Wajen 10 na dare muka kwance a ɗakin Manar muna hirar mu da shewa. Lamunde ta miƙo mini wayata da ke kusa da ita tana ruri. Lambar Haman na gani tar a jiki, na sanya a kunne tare da cewa hello. Yace, kina nufin ma gidan amarya za ku kwana ko? Na ce a'a. Yace, to ku fito, gani nan a waje ina jiran ku. Ya kashe tashi wayar. Na dan ja tsaki na ce, gaskiya Hamad yana son matsa mini wallahi. Na miƙe tsaye ina ce ma Manar, to amarya mu dai za mu gudu sai gobe mun dawo. Ita ma ta miƙe ta janyo gele muka je, to mu je in yi muku rakiya bakin gate. Muka fita mu uku har gate din muna hira. Na kalle ta na ce, to sai ki koma, Allah ya ba mu alkhairi. Muka yi sallama ta koma. Hamad yana ganin fitowar mu shi ma ya fita daga tashi motar ya zo wajen tawa. Ya kalli Lamunde ya ce, kin iya tuƙi? Ta ɗan yi dariya. Na yi ma na iya mana. Za ki mai da kanki gida da mota? A nan girgiza kai ta yi alamar a'a. Ya kallon ya ce, ba ta makullin muna. Ki shigo tawa sai mu tafi. Ta bi mu a baya mu kai ta layin gidan. Cikin mamaki na miƙa ma Lamunde keys ɗin, ta buɗe mota ta ta shiga. Ni kuma na bi bayan Hamad zuwa tashi motar. Tunda na shiga motar ba mu yi ma juna magana ba har muka kai Kinkino Road. Layin gidanmu. Ya yi ma Lamunde wuta sannan ya yi ribas ya miƙar da motar gaba. A lokacin na kalle shi na ce, wai ni ma ina za mu je ne cikin dare haka? Ya waiga ya kalle ni murmushi ya ce, inda za mu huta a sake babu takura. Zuciyata na je ta harba da ƙarfi, muryata na rawa na ce, me kake nufi kenan? Duk abin da nake nufi mana. Daga nan ya ci gaba da tuƙin shi ya mini shiru, muryata na rawa na ce, me kake nufi ne wai dan Allah? Na fara tunanin yanzu ina Lamunde ta shiga gida In Lamunde ta shiga gida innarmu ta tambaye ta ni fa, sai kawai ta ce ina tare da Hamad. Wannan wani irin abin kunya ne Hamad yake neman ya ja mini. Wato shine dan na ki kwana da shi ranar shine yanzu zai canja mana gida. Na kalle shi na ce, kana ma darajar manzon Allah ka maida ni gida, ba na son zuwa inda kake shirin kai ni, ko ma ina ne ka bari sai da safe. Ganin ya ci gaba da tafiya bai ce mini komai ba yasa na fara mishi kuka. Yana jin kuka na yayi gefen hanya yayi parking. Nan da nan walwalar da ke fuskar shi ta kau. Ya kallon ya ce, Muna, bana da ikon ɗaukan ki in je da ke inda nake so ko? Na ce a'a, ni dai dan Allah da daddare ne bana so. Ka bari dai da safe zan bi ka mu je duk inda ma kake so, amma dai yanzu ka maida ni gidan. Ya ja tsaki kawai ya tayar da motar, sai na ga yayi kwana ya koma hanyar gida. Wani sanyi na ji a zuciyata. Muna isa gida yayi parking, na buɗe motar na yi waje da sauri. Ina ce mishi sai da safe. Bai tanka mini ba na wuce. Ko da na shiga ma mutanen gidan ma duk sun kwanta, Lamunde ma har ta yi bacci da yaranta. Ni ma na shirya na yi kwanciya ta dan a gaje nake tuɓus. Ranar Lahadi 11 safe a gidan amarya ta yi mana, ba mu baro ba sai shidan saura. Dan mamanar jan mu ta dinga yi da hira. Wallahi ni ma na ji haushin fasa kwanan nan da ba je aka yi ba. Na rantse da Allah da mun je mun yi gulma. Ranar Lahadi da 11 safe a gidan amarya ta yi mana, ba mu baro ba sai shidda saura. Dan mamanar jan mu ta dinga yi da hira, sai da na farga lokaci ya ja sannan na tashi muka taho. Ga kashe gari Monday da zazzaɓi na tashi ina yin kalace, sai kuma amai ya biyo baya. Innar mu ta sani a gaba ta mini faɗa, wai na san bana ba ni kaɗai bace na biye mata, na biye ma zuciya na ina wahalar da jikina. Me innar mu ke nufi kenan da ta faɗi haka? Ciki da ni? Babu shakka abin da take son zato kenan. Ina kan gadon ta kwance na samu na sha magani na kwanta. Ina jin Hamada ya sallama ya shigo, shine take gaya mishi wai sai ya rinka sanya mini ido yana tsawatar min domin dai in rinka kula da lafiyar jikina kafin in janyo ma ɗan da ke cikin cikina matsala. Cikin rashin fahimta Hamada ya ce, wanne ake magana? Ciki ne da ita innar mu? Innar mu ta tafa hannu tana sallallame. Kada dai in ce ja'irar yarinyar nan bata gaya maka juna biyu ne da ita ba. Ya girgiza kai ya ce ban sani ba, domin na ɗan jima ma a can ban zo ba. Innar mu ta ce da kuma ka zo baka lura da yadda halittar jikinta ma bai canza ba? Ya ce a'a. To sai ka kai ta asibiti a duba lafiyarta. Ya ce mata to dan an jima ta fito mu tafi. Ya miƙe fice. Innar mu tana ganin na buɗe ido ta sanya ni a gaba na yi wanka na shirya na kira Hamad ya kai ni asibiti. Ni kan ban ce mata komai ba. Tun da dai na san bana da wani ciki. Cikin mota za mu tafi asibiti Hamad ya kallon yana dariyar mugunta. Ya ce ke kuma ya aka yi baki faɗa mini abin alkhairin da ya same mu ba? Sai a bakin innar mu nake jin kina da ɗauke da ciki. To wai ma ya aka yi kika yi cikin? In ma kina da shi to na san ma ba nawa ba ne, tunda ban taɓa yin abin da ake a abin nan ba. Takaici ne na ji ya kama ni, amma kunya irin maganar ma da yake ya sa ma ban ce mishi komai ba. Da muka je asibitin maganin fever suka bani, wai ita ke damuna. Dama na san gajiya ce kawai ta sakar min da zazzaɓi, ba wani abu ba, har ma wani wai ciki. Muna hanyar dawowa Ahmad ya kuma ce min, Muna, ya kamata fa mu sake tunani. Kin ga har innar mu ma ta kosa ta ga ƴan jikokinta. Kina ji? Kin ga har innar mu ma ta kosa ta ga ƴan jikokinta. To me zai hana ma yanzu mu biya ko da ta wani hotel ne mu kama ɗaki ɗaya, ƙila a dace kafin in koma ki samu cikin. Jikina ya kama rawa na ce, irin magana da zaka ci gaba da yi mini kenan, to sai dai in ƙarasa a caɓa, alƙur'an zan sauka motanka. A caɓa kuma? Allah ya baki haƙuri. A na bari, ai wasa nake. Ke ma kin san wannan abun ai ba zai taɓa haɗuwa ba ko? Tunda dai ni mijin ni zan miki cikin. Gashi kuma ba son ki nake ba balle ma in. Na katse shi da faɗin dan Allah ka sauke ni nawa mashin. Oh, na ma manta, yi haƙuri, ba zan kuma magana ba. Muna isa gida ya ma innar namu bayanin ba ciki ba ne, fiba ce kawai. Ta ce to Allah ya kawo sauƙi amin. Kwana biyu bayan nan na samu sauƙi dai da maraice Hammad ya ce in zo in mishi rakiya gidan Manar.
Na shirya muka tafi, da muka isa muka ci sa'a Aliyu ma yana gida. Falon muka bar su zaune, muka shige ɗaki muna ta hirar mu. Manar ta kalle ta ce tana murmushi. Ni ma kallon ta ne na ce, wannan murmushin naki kamar akwai bayani ne? Muna babu wani bayani. Kawai dai farin ciki ya cika mini zuciyata. To farin ciki na me kuma? Na zama matar aure mana. Ta bani amsa. Jiya Aliyu ya maishe ni matar shi. Kin ga soyayya da na gani kau Muna? Gaskiya jin daɗi ya barki a baya. Kunya ce ta kama ni da Manar ke wannan magana. Na ce ni fa kin san ma ban iya irin wannan hirar ba ko? Saboda haka dan Allah mu barta, in ba so kike ma ki kore ni a falo ba. Ki kore ni in koma falon zauna ba. Dariya ta yi ta ce, ai ko sai na yi miki ita. Ki dai tsaya nan, wataƙila ma sai na riga ki haihuwa wallahi. Na yunƙura zan tashi ta dada ni. Babu inda zaki fa, na ce. A'a, fita zan yi, maganar ki tafi ƙarfi na, kin ga ki sake ni. Dan ke yanzu kin tashi daga budurwa shi yasa ma bakin ki baya iya rufuwa ko? Kika ma iya irin wannan magana. To ni kam har yanzu sabuwa ce dal a leda. Ta ce a'a, na bar magana tunda ba kya so, amma nan gaba da kanki ma za ki so ki mini ita. Ina Lamunde? Tana gida tana taya innar mu hira. Ta miƙe to miƙe mu je ciki. Ki taya ni ɗibar muku su alkaki da sauran kayan biki ko? Muka fita gaba ɗaya muka shiga kicin. Ledoji biyar ta cika muka fito, Hamad ya kiranta. Don haka muka zauna a falo, ya ce mata gudumawar shi ta mota tana hannun Habib. Dan ya bar komai a hannun shi. Sati na sama motar za ta iso daga Lagos. Habib zai je ya ɗauko ta sai ya kawo mata. Manar kamar rasa ma bakin godiya ta yi sai hawaye. Aliyu ne ya mata godiyar, sai gab da magariba muka ƙaraso gida. A daren Hamad ya gaya mini gobe in shirya dan jibi ne za mu koma Abuja. Don haka washe gari gidajen 'yan uwa na je na yi musu sallama muka gaggaisa. Manar kam rasa bakin godiya ta yi sai hawaye. Aliyu ne ya mata godiyar, sai gab da magariba muka baro gida. A daren Hamad ya gaya mini gobe in shirya dan dai jibi za mu koma Abuja. Don haka kashe gari gidajen 'yan uwa na je na yi musu sallama. Ranar da za mu tafi kamar in yi tsuntsu in ɓace kada ma Hamid ya ganni, don san ma bana son tafiya. Amma haka nan na shirya na yi ma baba da innan mu sallama muka taho, zuciyata cike da kewar gida. Da yake bayan la'asar muka baro Kaduna, sai gab da kiran magariba muka isa cikin garin Abuja. Mun fara sauka ne a Lamunde gidanta, mun fara sauke Lamunde ne a gidanta. Sannan muka gangara namu. Abdullahi Shegun yana ganin mu ya hau farin ciki da murna yana mana barka da isowa. Ni kam shigewa ciki na yi na bar su da Hamad nan waje. Sai da na yi magariba da isha'i na sauko ƙasa da niyyar sama na abinci. Hamad ya ce in bar shi yanzu nan zai fita ya samo mana take away a shagalinku. Don haka ma na koma ɗaki na shiga wanka. Sai ƙarfe 9 Hamad ya dawo mana da abinci. Muka ci, na koma ɗakina na danna kaset ɗin karatun Alƙur'ani mai girma yana tashi a sannu sannu. Na yi kwanciya ta, ban daɗe ba bacci ya ɗauke ni. Aƙalla na yi awa 1.5 da kwanciya na ji an kashe karatun. Mafarki na na buɗe idona kenan. Ganin Hamad ne ya tsaye kaina yana kallon na. Ya ce yanzu kuma da karatu kike kwana? Na ce eh, saboda har yanzu ma ba a daina bani tsoro ba. Amma in na kunna karatun bana jin komai. To ki taso mu je ɗakina ki kwana mana. Na girgiza kaina da sauri tare da cewa bari nan dai in yi kwanciya ta a nan. Ya ce to ai shikenan. Na shigo, to na shigo dama na shigo ne in tambaye ki ko kina da ƙananan pictures ɗin. Picture guda biyu zan kai a yi miki passport. Na kalle shi na ce me ma zan yi da shi kuma? Ke dai kawai in kina da su ne ki bani gobe, bana son tambayar ba'asi. Na ce to Allah ya nuna mana gobe lafiya. Ya kunna mini karatu na sannan ya fice, ni ma na koma na yi bacci. Da safe na ɗauko picture ɗina na bashi, bayan ya yi kalaci ya yi wanka ya shirya ya fice cikin gari. Ban sake ganin shi ba sai dare. Na kawo mishi abinci na shirya a falon sama. Ni ma na zauna na ci, na ci gaba da kallo na. Da ya iske dama kallo nake. Yana cikin abinci yake min magana. Muna, ga passport ɗinki na yo. Dan ina son jibi in Allah ya kai mu zaki je interview a embassy na America. In sun baki za mu wuce America. Daina kallon na yi ina zuba mishi ido. Na ce wace irin kuma America, babu daɗin ji. To ni ba za ni ba gaskiya. Dan ma ban shirya zuwa ba. Ya ce dama ni ma ai ban cewa da amincewar ki na nema ba. Kawai dai ni abun da na sani dole ki bi ni mu wuce tare. Na faɗa masa babu, na faɗa masu baba ma. Jibin da safe ma za mu zo mu yi sallama har da ma Habib da Nafi'u. Dan ina son ma in sun kai mu airport su koma da motata da taki can gida Kaduna, na ba su kyauta. Na ce wai da gaske ke ne abin da kake faɗi? A'a, kin san ni abokin wasan ki ne ai ko? Dan haka wasa nake miki. Takaici ya so kama ni. Amma dai Hamman dai baka kyauta mini ba. Ka san Ka san da aka shine wani baka gaya man da wuri ba? Da na yi Manar sallama ai. Ki mata a waya mana. Na ce to makaranta fa? Ya ce ni kan ina abun da ya shafe ni. Ina ma abun da ya shafe ni da makarantar ki Muna? Matsalar ki ce wannan, ba matsala ta ba. Dan ma baƙin cikin Ahmad kasa da kallo na ma ne. Na koma ɗaki ina tunanin wannan irin ikon Allah. Allah ya sa kada dai su bani bizan ma kwata-kwata. A ranar kan bacci ma ragagge ne da safe na kira Manar ina gaya mata abun da ke ciki. Abun mamaki sai ce mun tai ya gaya ma Aliyu, don haka ma ita ma Aliyu jiya yake gaya mata. Ta yi mini murna tare da fatan Allah ya kiyaye hanya. Da kuma wai in tabbatar da na da tsarabar America ta juna biyu. Kashe wayar ne kawai na ƙyale ta. Yinin ranar da washe gari cikin baƙin ciki na yi su, domin dai da na je interview ko wasu tambayoyi ma na kirki ma ba a mini ba aka buga mini biza. Hamad kan ma bai sake bi ta kaina ba. Haka nan babu yadda zan yi, na shirya kayana akwati ɗaya, na ɗauki muhimman abubuwan da nake da buƙata na saka a cikin akwatin. Kaya dai kam kala 20 na sauka kwata-kwata. Da yamma ina zaune a falon ƙasa, Lamundi ta shigo, ganin ta ma yasa na saki fuskata muka sha hira. Na gaya mata batun tafiyar mu gobe, ita ma ta yi mana fatan alkhairi tana cewa zan yi kewar ki Muna. Ta ce sauƙin abun ma ga waya nan za mu rinƙa yin ko? Abun takaici washe gari daga Habib sai Nafi'u suka zo, sai kuma saƙon Allah ya kiyaye hanya daga su innar mu, har kuka ne saboda rashin zuwan su. Hamad ya damƙa musu key ɗin gidan ya ce in sun dawo daga kai mu filin jirgi su tabbatar da sun kwashe kayan abinci da ke store ɗin da fridge su wuce da su Kaduna, don ma kada ma mu tafi su lalace. Muka gama duk shirye-shiryen mu ƙarfe 11 na safe muka bar gidan zuwa filin jirgi. Sai da aka yi azahar muka yi sallama da su Habib suka baro mu. Duk yadda ma na so daurewa kada in yi kuka hakan bai yiwu ba. Samun kujerar zama ne musamman ma na sha kuka na. Shi dai Ahmad karatun jarida ya shiga yi lokaci lokaci kuma yana amsa wayar jama'a. Ƙarfe 3 saura na je yana waya da Habib yana tambayar har ma sun kama hanyar Kaduna. Sannan ya ce to Allah ya tsare. Muna nan da mintuna 10 jirgin mu zai tashi zuwa Lagos. Suka gama magana ya kashe daidai ana kiran fasinja su zo za su shiga jirgi ya shirya. Ya kalle ni ya ce baiwar Allah, in kin gama kukan naki taso mu je ana kiran mu. Na miƙe na bi bayan shi. Wannan karon shine karo na farko da zan shiga jirgi a rayuwata. Ban tashi jin fargaba ba sai da na ganni zaune a cikin jirgi. Waje ɗaya muka zauna da Hamad, shi ma yana nuna mini yadda dai zan sanya belt ɗin kujera. Ni kam dai saboda tsananin tsoro tunda na zauna nake karanto addu'o'i har jirgin nan ya tashi ya daidaita a sama. Aka raba abinci, nawa na kasa ci. Sai da muka isa Lagos Hamad yake saya mana abinci muka ci. Ni na zaci ma muna isa za mu sake tashi zuwa America, ashe sai 11 dare ne za mu shiga jirgi mu fara biyawa Dubai, daga can ne za mu shiga na America. A taƙaice dai sai gobe da daddare za mu samu isa inda za mu. Don haka da muka shiga jirgi zuwa Dubai, sakin jikina na yi na shaƙi bacci na mai isata. Lokacin da muka isa Dubai asuba ta yi, muka yi sallah muka yi kalace. Daga nan Hamad ya ce in zo mu miƙe ƙafa cikin airport ɗin kafin man mu tashi. Ina jin labarin gyaran da aka yi ma garin ban yarda ba sai yanzu. Airport ɗin kanta abun kallo ce. To ina ga in ka shiga cikin garin kuma ya kenan? Mun sha yawo, daga baya muka zo muka faɗa Qatar Airways zuwa babban birnin America wato New York. Daga can ne dai za mu sake shiga jirgi zuwa Michigan, inda Hamad ɗin ke zama. Lallai na yarda Turawa sun yi gaba sun bar mu a baya ta hanyar ci gaban ƙasa. Ban bambance hakan ba sai lokacin da jirgin mu ya sauka a filin jirgi babban birnin America wato New York. Kurum na yi da bakina ina kashe kwarkwatan ido. Komai na ƙasar ma mai kyau ne, wanda nake ganin namu a Najeriya za mu iya maida ta haka. Inda za mu samu shugabanni masu adalci dai za a yi ƙoƙari a kwatanta. Hamad ya kalle ni ya ce kai, bari mu kwana a nan garin domin dai jirgin zuwa da ma sunan garin Michigan ya riga da ya tashi, sai gobe da safe. Na ce mishi to, don haka ma muka nemi taxi muka shiga. Wani kyakkyawan hotel muka je, ya kama mana ɗaki ɗaya ƙwal da toilet. Na gaji tuɓus wanda wanka kawai nake son yi na yi bacci na ci abinci na huta. Amma ganin Hamad ya sa na kasa cire kayana ma in shiga wankan. Amma shi ɗaya Da yake shi namiji ne, gani ne ma ya shiga toilet ɗin ya ɗauko towels guda biyu ya wurga mini ɗaya yana faɗin, "Gashi, in kina da buƙatar wanka ki shiga, in kin fito sai ni ma na watsa ruwa." Na karɓa na faɗa toilet ɗin da kayan jikina, na gama wanka, na yo alwala, na fito da towels guda biyu a jikina. Shi kan Hamad har ma ya tuɓe, ni kawai yake jira. Don haka ina fitowa ya shiga, ni kuma na yi amfani da wannan damar na yi maza na shirya cikin doguwar riga na bacci har ƙasa mai kauri. Sannan na gabatar da sallar magariba da isha'i, na koma kan kujera ƙwaya ɗaya tal da ke ɗakin na zauna. Hamad ya fito ya kallon ya girgiza kai, sanin abin da zai yi yasa na tashi na kunna TV na ba da hankali na gare ta. Zuwa can aka buga ƙofar ɗakin. Hamad ya ce man buɗe, oda abinci da na yi ne aka kawo. Na tashi na buɗe, mutumin ya turo teburin ya shiga da shi tsakiyar ɗakin ya aje. Bature ne mutumin. Hamad ya matso ya amshi wata takarda da biro ya yi rubutu a jiki, sannan ya miƙa mishi. Baturen ya juya ya fice. "Ga abincin nan Muna, ki duba in akwai abin da zaki iya ci." Ya juya ya ci gaba da yin shirin shi. Na buɗe plate ɗin abinci na tsaya kawai ina kallo. Babu abin da na sani daga ciki, daga ƙarshe dai wani abu kamar jollof ɗin macaroni na ɗauka. Na koma na zauna. Na saka cokali na ɗiba na kai bakina na haɗe. Tun daga nan ban sake jin yin cokali na biyu ba. Hamad ya kallon ya ce, "Kin kasa cin macaroni ɗin ne? Macaroni cheese ne fa." Na ɗaga mishi kai, To ki ɗanɗana sauran mana." Na girgiza kaina alamar a'a. Ya matso ya ce, "Amma dai kin san ba za ki kwana da yunwa ba ko?" Na ce ba na jin ta. "A'a, kina ji, kawai daidai baki iya cin abincin cimar su ba ne. Gara ki koya tun yanzu. Yanzu dai bari in yi miki oda ta tea da chips, ko su kya samu ki ci kwanta." Ya ɗauki waya ya yi oda, sannan ya shimfiɗa sallah ya hau yin sallah. Kafin ya ƙarasa idar da sallah aka kawo tea ɗin. Don haka na amsa na yi masa signing kamar yadda suka nema. Mutumin ya juya ya fice, na komo na zauna ina saka dankalin bakina, na ji ba irin suyar mu ba ce. Babu daɗi, amma da dai akwai dai garɗi da garashi. Bari na tsufa. Haka nan dai na tuttura na bi da ruwa tea suka wuce ciki, ba dai a danne yunwa ba, to na danne ta don ƙaniyanta. Bayan na gama kwanciyar na yi kai. Bayan na gama kwanciya na yi a gado ina kallo, a hankali bacci ya ɗauke ni. Kashe gari tun 6 muka shirya muka wuce filin jirgi, ƙarfe 7:30 jirgin mu ya tashi zuwa Michigan. Michigan. Lokacin da muka isa, tun daga filin jirgi na fara ganin Hammad ya fara cin karo da jama'ar da ya sani suka san shi. Aƙalla mun samu awa 2 yana gaisawa da jama'a kafin muka isa madaidaicin unguwar da yake. Ƙaramar unguwa ce mai kyau da dogayen gine-gine mai ɗauke da apartment apartment na ɗakuna. A hawa na biyu ɗakin Hamad yake, bayan ɗakinsa akwai ƙofar ɗaki guda biyar a wajen. Ya buɗe muka shiga ciki, ciki da falo ne sai kicin da toilet. Daidai na zaman mutum ɗaya, amma kuma ya tsaru ya yi kyau sosai, kamshi da sanyin AC kawai ke tashi. Hamad ya kallon ya ce, "Shiga ciki ki sama mana abin da za mu yi kalace. Ba za ki rasa wani abu na dafawa ba. Amma don Allah ko me za ki yi ki kasance emergency ne za ki yi shi, domin yanzu nake ji." Na shiga na gama kallace-kallace na, ban ga wani abu na ci ba, sai kawai dai na ɗauko ƙwai guda shida da madarar ruwa a fridge na yi mana omelette. Na dafa ruwan kofi na kawo na aje mana. Hammad ya kalli ƙwai da ruwan kofi ya ce, "Yanzun nan Muna, yanzun nan Muna, na gaya miki yunwa nake ji, shine zaki kawo mana wannan abun?" Na ce, "Ka ci mana, in ka ci baka daina jin yunwan ba sai ka yi ƙorafi ai." Bai sake magana ba ya hauce, ni ma na ci nawa. Ina kallon shi ya cinye komai yayi gyatsa. Na ce, "To tunda dai ka danna yunwan ba shikenan ba, bari to in dafa maka wani abu mai nauyi." Yayi murmushi, "Bar shi kawai Muna, ashe dabara kika yi mana, wallahi baki ji yadda ciki na ya cika ba. Ina ganin ma har bayan la'asar ma bana cin wani abu." Ya miƙe ya ce, "To zo ki min rakiya mu je shopping, daga nan ki ga yadda ake yi." Na ce, "To bari na ɗaure hannuna ko da kayan da na ɓata sai mu je." Wajen kayan abinci muka fara zuwa, muka yi sayan abubuwan da na san zan iya sarrafa su na dafa abinci. Sannan muka sayi kayan shaye-shaye da ci da na zaƙi. Ahmad kuɗi ya kashe sosai, sannan muka koma gida. Saboda canjin yanayi sai gashi ina tari, mura na son kama ni saboda weather. Weather ɗin garin sanyi-sanyi ne, gashi nan yanayin sa dai. Ahmad ya ce in zo mu je clinic domin sunan ba sa sai da magani haka kawai in ba likita ne ya baka takarda ba. Muka je aka duba ni tare da bani magani muka dawo. Sai da na gama duk abubuwan da zan yi sannan na sha magani na kwanciya ta. Ashe magungunan duk masu sa bacci ne. Ai fa nan da nan bacci mai ƙarfi ya ɗauke ni. Zuwa can na fara wani irin mafarki da Hamad. Mafarkin Kamar ma a reality yake faruwa. Wai ina kwance na ji Haman na kiran sunana. Na amsa mishi da ƙyar cikin nan nauyin bacci. Ya ci gaba da cewa, "Mona, tashi mu hira mana." Ya saka hannayen shi gaba ɗaya ya tada ni zaune. Na langwaɓe mishi a jikina ina faɗin, "Dan Allah ka ƙyale ni, bacci ne a idona. Bana iyawa wata hira yanzu, dan Allah ka ƙyale ni." Na sulale na koma na kwanta. Ya kwanto da jikinsa kan bayana yana cewa. Daga daga a nan gurin na dakata, mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta.